Uwargidan Tinubu ta miƙa ɗaliban da aka sace a Jami'ar Dutsin-Ma ga iyayensu. Sojojin Somaliya sun ƙwace ragamar tabbatar da tsaron fadar shugaban ƙasar. NCDC ta tabbatar da ɓarkewar cutar zazzaɓin dengue a Sokoto. Hamas ta ce an kashe Falasɗinawa 90 a hare-haren Isra'ila.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Matar shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta miƙa ɗalibai mata na Jami'ar Tarayya ta Dutsin-Ma da aka sace kwanakin baya hannun iyayensu. An kuɓutar da ɗaliban ne sakamakon aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro ƙarƙashin kulawar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro. Yayin da take karɓar ɗaliban su biyar na jami'ar ta Dutsin-Ma da aka ceto, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, Sanata Oluremi ta ce ilimi shine babbar hanyar yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. Sanata Remi Tinubu ta bayyana godiya ga jami'an tsaro da suka yi aikin ceto 'yan matan, tare da kira ga ɗaliban da kada su bari abin da ya faru ya kashe musu gwiwar neman ilimi. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta kuma ba da sanarwar tallafin karatu na Naira miliyan 1 ga kowace yarinya a cikinsu, da sabuwar kwamfutar tafi-da-gidanka ƙarƙashin tsarin nan na Renewed Hope Initiative da take jagoranta. Haka zalika ta sanar da cewa gwamnatin tarayya ta bayar da kuɗi Naira miliyan 2 a matsayin tallafi ga iyayen kowace daga cikin 'yan matan da aka ceto. Sojojin Somaliya sun karɓi aikin samar da tsaro a fadar shugaban ƙasar da ginin majalisar dokokin da ke Mogadishu daga hannun tawagar wanzar da zaman lafiya ta Tarayyar Afirka bayan shekara 16. Shugaba Hassan Sheikh Mohamud ya yaba wa sojojin ƙasar dangane da matakin, inda ya ce hakan ya nuna farfaɗowar ikon sojojin ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar SONA ya ruwaito. Matakin ya zo ne yayin da sojojin Somaliya suka soma ɗaukar nauyin tsaron ƙasar, yayin da tawagar wanzar da zaman lafiya ta AU da ta daɗe tana yaƙar ƙungiyar Al-Shabab da ke manyan gine-ginen gwamnati tun shekarar 2007 suka fara janyewa. Alƙalan jami'an wanzar da zaman lafiya na AU 17,000 ake sa ran za su fice daga ƙasar da ke kusurwar Afirka zuwa ƙarshen shekara mai zuwa. Hukumar Kula da Cututtuka Masu Yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta tabbatar da ɓarkewar cutar zazzaɓin dengue a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Babban daraktan hukumar ta NCDC, Dr. Ifedayo Adetifa, wanda ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da aka fitar a Abuja, ya ce mutum 71 ake zargin sun kamu da cutar. An tabbatar da mutum 13 sun kamu, sai dai babu rahoton asarar rai daga ƙananan hukumomin jihar uku da aka samu ɓullar cutar. Adetifa ya bayyana cewa galibin mutanen da ake zargin sun kamu da cutar 'yan shekara tsakanin 21 da kuma 40 ne, inda ya ce an gano hakan a cikin watan Nuwamban shekarar 2023. Babban daraktan hukumar ya ce ɓarkewar cutar a yanzu yana mataki na matsakaici, La'akari da binciken da aka yi game da haɗarin cutar. Ya kuma ce akwai isassun kayan aiki da kuma ma'aikatan lafiya da za su duƙufa ko da an samu ɓarkewar cutar a sauran jihohin ƙasar. Zazzaɓin dengue cuta ce da sauro ke yaɗa ta a yankuna masu zafi da wuraren da ke maƙwabtaka da su. Mahukuntan Hamas sun ce wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun yi sanadin mutuwar Falasɗinawa 90 a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Ana ganin cewa mutane da dama sun mutu a yayin wani hari ta sama da aka kai kan wasu rukunin gidaje. Wakiliyar BBC ta ce wasu bidiyo da aka sanya a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mazauna wajen ke amfani da hannayensu suna duba waɗanda suka maƙale a cikin ɓaraguzan ginin. An kuma ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama a tsakiya da kuma kudancin Gaza, inda mafi yawancin mutanen wajen da suka kai fiye da miliyan 2 ke neman mafaka. Babu wani martani daga Isra'ila, wadda ta haƙiƙance cewa tana kai hare-harenta ne kan 'yan ta'adda. Ana dai ta kiraye-kiraye a kan a tsagaita wuta a yankin kwata-kwata. Duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku mu wuni lafiya.